على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. 'Yan uwa, huɗubar mu ta yau tana bayani ne akan falalan neman ilimi. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da ya halicci sammai da kasai, sannan kuma ya sanya haske ga masu imani, ya sanya kuma duhu ga waɗanda suke kafirai, ya bambanta mai ilimi akan wanda bai da ilimi. Allah madaukakin sarki shina cewa cikin Alkur'ani: ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaya, shin waɗannan da suke da ilimi suna yin daidai da waɗannan da ba su da ilimi? Ba za su yi daidai ba abada. Wannan shine amsa. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Ubangijinmu yana ba da falala ta yi a kyautarsa ga wanda ya so ta hanyar bashi ilimi, sannan kuma yana adalci, ya hana ma wani ya ba wani. Allah shi ke aza manzancin sa inda ya dace. Allah shi ya sanin waɗanda suke shiryayyu. Allah ka shirya da mu. Na shaida na yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen farko da mutanen ƙarshe a cikin wannan al'umma. Tsira da aminci ya tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Aminci mai yawa ya tabbata gare su. Ya ku bayan Allah, ine muku wasiya da kaina wadda take takaitatta da jin tsoron Allah da lazimtawa Allah da'a. Ina tsoratar da ku da kaina daga saba ma Allah da kuma sako da nisanta abin da Allah madaukakin sarki ya ce ka ayi da kuma jin tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, ku sani tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri wanda musulmi zai riko akan ranar sakamako. Allah madaukakin sarki shina cewa: ya ku mutane, ku ji tsoron ubangijinku. Lalle girgizar tashin alkiyama wani abu ne wanda yake mai girma. Ranar da za a ga tsoho ya gaba ɗaya ya bar ɗansa, ɗa shi baban, baban ya bar ɗa, uwa ta gudu ta bar ɗanta, ita shi ma ɗan ya gudu ya bar uwan. Ranar da tsoho yaro za a ga yayi hurhura, yau mai shibu bihil waludu, ƙaramin yaro zai yi hurhura, wa yasudu fihi bi musawwadi, wanda ake shugabanci da wanda ke shugabanci duk su zamo daidai, babu wanda ya wani. Lalle wannan yini yini ne wanda kowane mutum aikinsa shi zai iskuwa. Ya ku bayin Allah, mu sani lalle ilimi haske ne, shiriya ce. Lalle jahilci bata ce kuma taɓewa ne. Lalle su malamai su ne magada annabawa. Lalle su suka gadi abin da annabawa suka wuce suna aikatawa. Lalle annabawa ba su ban muna gadon kuɗi ba, ba su ban muna wasu dirhamai ba. Lalle da za su rasuwa sun ban muna gadon ilimi. Duk wanda ya riko da ilimi, hakika ya yi riko da babban rabo. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Yana daga cikin gadon su, Allah na ɗaukaka waɗanda suke da ilimi a cikin duniya da lahira. Allah na ɗaga darajar su ya kai su kusa ga aljanna. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle ubangiji yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku, sannan kuma da waɗannan da ya ba ilimi yana ɗaga su da darajoji. Wanda ya nemi ilimi zai zamo abin gaskantawa nan duniya, kuma ranar alkiyama ƙarshen sa ya kyawu. Sannan bayan rasuwarsa, aikin da ya aikata na mutu na ilimi yana ne yana wanzuwa a cikin kabarinsa, ana kai masa lada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim ya ce idan mutum ya mutu, duk aikin da yake aikatawa ya tsaya, aiki na alkhairi ko aiki na sharri, in bancin wasu ayyuka guda uku. Na farko cikin aikin ga guda uku da ake kai wa mutum lada, akwai sadakatin jariya, sadaka wadda take gudana bayan rasuwarka ana kai maka lada. Na sati 2 da suka wuce, wata ɓoye Allah ta aiko sako ta hanyar tambaya. Da ta yi tambaya, wato ɗiyarta ta rasu. Bayan ɗiyarta ta rasu da 'yan kwanaki, sai kuma ta yi mafalki ga kabarin ɗiyarta nan ana yi mata boli, karnai na shiga suna boli. To wannan ɓoye Allah da ta aiko sako, akwai ɗaya daga cikin mutanenmu da Allah ya azurta su da fassarar mafalki a cikin wannan jiha, tana turawa muna turawa, ba ɗan mintuttuka ba sai ga sako cewa lalle a binciki yariyar nan, akwai wani aiki na sabon Allah bayan rasuwarta. Wannan aikin da ta yi na sabon Allah, ana gudanar da sabon Allah, ana kai mata bala'i cikin kabari. To sai ta zo tana binciken abokan su yarinya, tana binciken ta tun da yariyar ta rasu, sannan gashi ta yi maholki kuma gashi ana yi mata boli cikin kabari, kuma karne kai mata boli. Don haka sai hankalin uwa ya tashi, kawai sai ta naɗa kwamiti na abokai: da Allah wance ke san wance ɗiyata, da Allah mi ke san tana aikatawa, don a yi ƙoƙari a takaita wannan abin don bala'i ya bar isko ta cikin kabari. Ko da aka zo sai aka cin mata, ashe tana da waya, ta buɗe shahi na Facebook. A cikin wannan waya ta buɗe wani sashe na tsiraici, ana nan ana liking, ana kallo, tana da followers da sauransu. Sai ya zamo ashe aiki ne na zunubi. Bayan ta mutu ana nan ana buɗe mata wannan bala'i cikin kabari, har gashi an yi ishara ga uwarta ga karnai nan suna boli cikin kabarinta. Don haka kun ga aiki na alkhairi bayan rasuwar mutum yana isko shi. Daga cikin aiki na alkhairi akwai gina masallaci.
Wannan yana cikin aiki na alkhairi. Duk wanda ya sa hannunsa ga aikin alkhairi na assasa masallaci, ɗakin Allah, da girmamar da ɗakin Allah, da tsabtatar da ɗakin Allah, to yana cikin waɗanda bayan Allah ya masa rasuwa, Allah madaukakin sarki shi bai mutu ba, za a kama kwasan lada ana kai masa cikin kabari. Daga ciki akwai gina makaranta, assasa makaranta, ko shuka icce, ko yin rijiya, wani aiki bayan wucewarka lada za ta yanke ko zunubi ya yanke, wanda aikin da ke gudana kamar yadda tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu, akwai ilimin da ake amfanuwa da shi bayan rasuwarka. Ka yi karantarsuwa, ka shirya da jama'a, al'umma sun yi karatu gare ka, sun sauke, sun yi littafai, sun samu ilimin muka. To bayan rasuwarka kai baka rasu ba. Yanzu ku diba ku gani, duk lokacin da aka ɗauka tafsiri na marigayen manyan manyan malaman mu irin su Malam Abubakar Muhammad Gumi, irin su manyan manyan malamai namu na jiha, duk aka ɗauka tafsirai su, za a ga tun ana kasin mai zare, kana ganin ma ba a ganin su, ana ganin su busu busu, amma har saƙon na isa saboda ana jin fassarar, ana jin ma'anar. Har yanzu ana tashe su cikin kabari, ana kai musu lada a cikin aikin da suka aikata bayan rasuwarsu. Ga malaman mu nan na zaure, to rayuwarsu gaba ɗaya ba su da wani aiki illa karantar da mutane allo, su karantar da mutane kidan baki, su karantar da mutane huruful mabani, harufan kidan baki, kurman baki, ka san su, sannan su fara azama rubutu, ka iya karantawa, ka iya dibawa, ka iya kafawa haka. Shi yasa duk mafi yawa wanda ya karatu mafi yawa cikin gari, za ga yana samun falala guda biyu. Falala ta farko ga rubutu, ka iya rubutu. Duk makarantar da kake mafi yawa cikin garinmu, mafi yawa sai ka yi rubutu. Kaga ko da haka sarki ka rubuta Alkur'ani da hannunka. Na biyu, in za ka biya shi kana kallo, kaga falala ta biyu. Falala ta uku kuma za ka juya ban allon haka, mallan na kallo, kana biya shi ga kai da gaba ɗaya. Don haka ko da kake sabkewa, ka san abubuwa guda huɗu. Na farko ne ka san baki, na biyu ka iya rubutu, na uku shi Qur'anin gaba ɗaya ko wani harafi kana iya tasowa, na huɗu kuma ga kanka yake, ko da haka karewa ka sabke Alqur'ani. Wa inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa aghna gina'in wahibin mutafaddila wa khairu jalisin la yamallu jalisuhu wa tazdaduhu yazdadu fihi tajammula wa khairu fatan yarta'u fi zulumaihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila fa ya ayyuha al-qari bihi mutamassikan mujallan lahu fi kulli hali mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabis anwarin min at-taj wal hula fama zannukan bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatil mala. Duk wanda ya halarci Alqur'ani ranar alkiyama yana cikin iyalin Allah. Ya kai wanda ya karanta Alkur'ani, ya kai wanda ya san ma'anar Alkur'ani, ya kai wanda ya san haruffan Alkur'ani, Allah ya ce to ga farin ciki za a sanar da kai. A ranar tashin alkiyama za a zo da mahaifiyarka, a zo da mahaifinka, a zabnar da su saman kujera, sai a sanya musu tuwahi kala guda, a yi musu kambe na girmamawa, a haskaka su, a kai su aljanna, ba su da azaba, ba su da hisabi, ba su da tsayin tashin alkiyama, saboda sun haihi wanda ya harrace Alkur'ani. Sai ki ce to fa ma zannukan bin najili, menene zatonka ga shi dan dan wanda shi yayi abin kan uwaye ne aka shigar da su aljanna, to shi yaron fa? Sai ce ulaika ahlullahi, waɗannan su ne iyallan Allah. Ahlul qur'ani ahlullahi wa khasatihi, mahardatan Alqur'ani su ne iyallan Allah, su ne keɓaɓɓun daraja a wajen Allah ran tashin alkiyama. Ku yi ƙoƙari ku yi competition ga yayanku, ku yi ƙoƙari ku yi competition da yayanku, ku zaburar da su game da neman ilimi. Nan gaba kaɗan bala'i ya yawa, za a kai lokacin da ba a ma bambanta mallami da jahili. Watanni ba su wuce ba, wata rana wani bawan Allah ya rasu. Da ya rasu sai aka zo aka gaya mini in zo in wa gawa wanka. Bayan na wa gawa wanka kusan ƙarfe 9 na dare, a lokacin makabartar Kabobi ce bypass, ba a ruhe ta ba. Ha, ba a daɗe ba sai ɗaya ni ba da shawara, nace to tun da kun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha an yuqbara rajulun laylan, Annabi ya hana a turbuɗe mutum da daddare. Hadisi ne ingantacce, Imam al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Dalailun Nubuwa. To tunda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana turbuɗe mamaci da daddare, mu yi uzuri tunda an ƙare tajhizi, an ƙare komi, an sa masa likawani, an sa turare, an yi komi, an yi masa wanka na sunna na musulunci, to a yi ƙoƙari a killace shi cikin ɗaki har sai ya tawaye. Sai ɗaya hankalin jayi na ai yanzu da dare na tunda akwai farin wata, kuma sannan shi wannan wanda an makabarta ai har kaburbura ya kai sifiya sai ya kwanta ciki. Wani mahaukaci da haka Allah ya sai ya kabari 10, ya yi bayan manya, ya yi ƙanana manya, ya yi ƙanana biyar, sai ya shiga cikin guda ya kwanta. Ba ka in kun zo da gawa kuna bi dan mai aiki yana nan kwanci. Akwai waɗanda suka sheko da gudu don su sun gawa ta tattashi. Ya ana cewa ina na za a samu abin gida, ina na zai ce ku kawo mutu, aka ce a kawo, kawai sai an ka tashi an ka ce. To sai aka ba da shawarar cewa to abin da ya kamata a yi, a je a yi mai sallah.
Mahaifina shi malam namu shi aka ce ya yi wanka, ya ce a'a, tun daga mu da matasa kuma aka ce ya yi wanka a je a tasan an ka ce ni kawai ina masallaci sai dai mun ka ce. To bayan na yi wanka sai an haka ai yaro ne. Don haka akwai wani mai rawani, babban mutum kammalalle da tasbaha ce tsawon su guda, ya zo nan da shi an ka yi zaune. Ashe shi yadda Allah shi bai taɓa sallar jana'iza, gashi da kamala, gashi da muruwa. Sai aka ce bai bismillah ya bada sallah. To ya san ni, sai ya ce mini bismillah mallam. Ce ya bismillah, ai kai sun ka ayyana ko ba laifi bane, sun ayyana ka domin gawa in ta mutu ana ƙaunar addu'a ga wanda zai sauke mata addu'o'in nan ingantattu daga manzon Allah don ta samu sauƙi da hutu a cikin kabari. Don haka bismillah, banda wani abu, bismillah, wallahi na amince. Ya ce ai bismillah, ni ina bismillah, shi na bismillah. To da ƙarshe sai Allah ya bani wata fasaha da lazaka, sai na ce mai wai shin malam ni kake nuhi da bismillah? Sai ya ce in tadda iqama, in tadda iqama, gagawa nan yayi iqama, yayi kabbara, yayi ruku, ya kai goshi kasa, gagawa nan. Sai ni gano a'a, kenan abin da ake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah baya hizgi ilimi ƙwace da zai ƙwace shi ga bayi. Kamar yanzu in kana da dukiya, barayi suka zo suna son su ciya ta ka, za su amshi duk abin da aka gare ka, sai ka zo masallaci kana bara ga yan uwa. To Allah bai wa ilimi hakan, walakin yantazi'u al-ilma bi qabdil ulama. Sai dai Allah yana ƙwace ilimi ta hanyar kashe maluma masu ilimi. Malamin da adda ilimi cikin shiya, sai Allah ya ɗebe rayuwa ce, sai a wayi gari a kai shi makabarta ya mutu. To Allah ya kashe ilimin don ya ɗauke mai ilimi ya karɓi rayuwarsa. A 2007 kusan mallami 40 da wani abu a cikin jihar Sokoto wannan shekarar guguwar bala'in allobar rasuwar malamai a wannan shekarar gaba ɗaya duk ta buske su gaba ɗaya ta wuce da su. A wannan shekara ne aka samu Alfanuhu ya rasu. A wannan shekara ne aka samu Abdul Sa'i ya rasu. A wannan shekara ne aka samu Mallam Ahmadu Giga ne ya rasu. A wannan shekara ne aka samu Mallam Bello Gelgel, shugaban nahawu na Sokoto, ya rasu. A wannan shekara ne aka samu shugaban tarihi Sidi Attahiru ya rasu. Shi Sidi Attahiru ma sai da ya zo nan makarantar mu, makarantar Mallam Bello Gelgel, ya yi amsar gaisuwa ran Juma'a, ya yi komi har la'asar nan ya yi sallah, ya yi la'asar, ya yi komi, sai ya ji ciwon ciki, sai ya taso. Da daddare ya rasu ƙarfe 10 na sahe da Asabar, da daddaren Juma'a ya rasu ƙarfe 10 na sahe Asabar aka yi masalla. Gwamna Bafarawa shi ya jagoranci wannan sallah. A wannan lokaci yana kusan jida, ko kuma in ce ya jida. Kun ga haka aka ce Mallam Barmu a wannan shekara ya rasu, Mallam Danda a wannan shekara ya rasu, ga sunan Mallam Buhari Kohari ne a wannan shekara. Duk manyan manyan malumman mu, zaure ne, babban zaure wanda ake alfahari da shi a cikin jiha. Kaga kenan nan ba a cewa yanzu an ƙwace ilimi, amma an ɗabe ilimin ta hanyar kashe malumman masu ilimi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta idza lam yubqi aliman, sai kowa ya gari cikin shiya babu wani mallamin da ya rage. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su roƙi shugabanni jahilai, fasu'ilu, su yi musu tambaya, fa abtau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, sai su ba su amsa babu ilimi, su bace su batarsuwa. Kenan nan a son samu na kowa ya zama ɗalibin addini, kowa ya tare makaranta ya nemi ilimi, saboda ilimin za a ɗauke shi. Shehu Usman bin Fodi a cikin Tambihul Umma ala qurbi hujumi ashrati sa'a ya ce yana daga cikin alamar tashin alkiyama za a ɗauke ilimi na Alqur'ani, a ɗauke ilimi na gado. Sai mutane sun wayi gari sun ɗauko Alqur'ani da niyyar su yi karatu, sai su ga babu komi illa fefa takarda ɗaya akwai, Allah ya ɗauke rubutu ne ya sama da shi. Don haka yana cikin alamar tashin alkiyama kowa ya yi ƙoƙari ya zama ɗalibi. Babu tsuwa ga ilimi, babu tsuwa, babu manyanci. In dai akwai mutum wanda yake shekara 70 ya zo nan jihar Sokoto su yi daurar hadisan Bukhari da Muslim, hadisi 16,000 da wani abu, a yi hasbul isnad, a shahi isnadi, kuma a samu dattijo dan shekara 70 ya shiga daura kuma ya haddace hadisan, wallahi babu dalilin da zaka cewa wai an kai min karatu ban gane. Okay, an kai ma karatu ba a gane, amma kana gane kuɗi. Da an ce muku zo yanzu a bilayi, kowa za a bashi dan mukumus kumus bandur bandur, za a ga gaba ɗaya ya daddaga. Ai mun san cikin azumi inda aka zuwa akwai wani ma da ya zo ɗauko uwa tai ta zo amsa kuɗi da turmi, uwa ce kuma ta ce da kuɗin adashe kusan 200,000 kuɗin adashi. Wajen amsa turmi da amsa kuɗin ɗinki an kai mata fafa lolo, an ka ɗoke waɗanda kuɗin. Ko da ya zo gida ya sha ruwa bai ga inna ce ba, an ka ce ai tana wuri kaza wajen amsa turami. Sai dai ya taho da kai ya gane ta ta musku ya da kasan abin ga an mace ta da kasan labu. Da kai ya gane wace ce, mama, saboda bi zaki haka mama, yanzu mina na turmi na ne miki? Ta ce wallahi baba shi a abin bakin ciki kuɗi 200,000 an doke. Ta ce Me kake ta ce kuɗin ana shi na shawata ta taho bayan isha'i, ni kuma sai an ka biyo min dai an ka ce mu tafi, ban samu ne aje su ba. Ya ce bala'i cikin bala'i, yanzu 200,000. Ya ce to miya ibo Allah ya daɗe ya tafakka da zai ce a'a ba bi babu kuma balle ya ce ta taho. A ashe kaga babu tsuwa ga kuɗi, babu tsuwa ga abin da ya samu, amma ga neman ilimi sai a ce ai koyi mu da karatu ba ganewa. Akwai wata asamin da muke yi ƙauyuka, muna zagaye duk ƙauyukan da ba su iya arwalla ba da karatun Alkur'ani da sauransu. Akwai wani gari da muka tahi, babban malamin na garin, babban malami na garin gaba ɗaya sarkewa ya ko tushi bai ba, Qur'ani ya sauke shi, limamin juma'a, shi aka za shi aka za. Kaga akwai haɗin. Akwai ɗalibanmu da ta yi aure aka kai ta Tafa, tana can Tafa. Shekaran jiya tana voice tana faɗa min, tana kuka, tana cewa littafan da ta yi limamin juma'a su gaba ɗaya bai taɓa ganin su ba. Ɗaliba ce na yana mata karatu su bulugu su riyadu, sai tare da karatu mallan hadisi huɗu sun yi kaɗan, sai ya ce a yi hankuri daddaka aiki aka so ai ce mallan a dai kai su ko 10. To da ta kai can, shi limamin juma'a ya ɗauke mata kuɗin wata 10,000 ake biya duk tam. Ya ce ke malama Shamsiya, na ɗauke miki saboda wallahi ke tsere min. Shi an limamin juma'a. Jama'a, kun ga kenan ilimi na 'ya'yan da mu gani ƙanana suna tasowa, kwakwalen su na shiga. To mu yi ƙoƙari mu karfafar da su ta hanyar neman ilimin nan. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى.